أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. ما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake nuna muna wannan ranar Litinin da ta yi daidai da 25 ga watan Nuwambar miladiya na 2019, kuma zama na takwas mai taken Mubhijul Qulub fi zikra khairil anam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ma'ana mai faranta zukata a cikin ambaton ranan haifuwar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shi ne majalisi na tara, na takwas, wanda jiya mun yi karatu a majalisi na bakwai inda muka yi taɗarruk a kan mas'ala ɗin cewa kowane ɗan adam shi ɗan yana tsokanansa in an keɓe Isa ɗan Maryam salamullahi alaihi. Muka nuna fuskan da irin waɗannan maganganu suka zamo suka ga hadaran annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan me? Duk waɗansu da zaɓaɓɓun bayin Allah, shi limamin zaɓaɓɓu ne. Idan har Allah ya ce, "Inna ibadi laysa laka alaihim sultan, illa man ittaba'aka minal gawin." Lalle bayuna baka da iko a kansu ya Iblis, sai dai kana da sultani ne da iko akan waɗanda suka bi ka daga waɗanda suke halakakku ne. Baya da za a yi wani ruwaya ya zo ya nuna muna annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi jinni yana gwamuwansa ko shedan yana gwamuwansa. A hadaran annabin rahama wutsiyan raƙumi ce ta yi wa ƙasa nisa, shaiɗan zai yi wasansa, amma ba a hadaran annabin rahama Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muka nuna yadda al-mukhalifun suka faɗa a koman Banu Umayya, suka zama suna sukan darajar manzon Allah ta inda ba su sani ba. Wannan ya zama zuri'a na suka ga ƙadasiyya ɗin manzon Allah wanda ƙasashen yammacin duniya ke yi, wanda na ba da misalsalai na irin waɗanda duk suka yi ɓatanci wa manzon Allah sallallahu alaihi da Alƙur'ani, sun fa samu waɗannan abubuwa ne a cikin turas ɗin al-mukhalifun. Mushkila, turas ɗin da ke da daraja na farko wanda ake itibari da kaman Ƙur'ani yake ingantacce ne. Wannan shine babban matsala wadda Banu Umayya suka mai da dutse inda ya fito, suka sassoki annabin rahama, aka sahaha wa'innan ruwayoyi kuma aka ci gaba da karanta su a matsayin sira na annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Har inda muka fara a magana akan Yadda aka za'ama cewa an tsaga ƙirjin Annabin Rahama Muhammad, an fidda hazzu shaitan a cikin ƙirjin manzon Allah. Duk wannan yana nuna muna yadda waɗannan mutane suka dage akan sai sun tabbatar da cewa shaiɗan na da sulɗani akan manzon Allah. Tabbas, duk wani makarantar da ba na iyalan gidan manzon Allah ba, ba za ta kuɓuta da faɗawa a irin wannan koma ta Banu Umayya ba. Dole ya zanta maimaita irin kuskuren da na gaba suka yi, don me? An killace ta da wani unwani mai taken sahihi wanda yake ɗame ƙwaƙwalwanka ya hana ta kowane taharrukat. In muka koma a littafin da ake kira Asira Annabawiyya lil Allama Abi Muhammad Abdulmalik bin Hisham al-Maghafiri, wada wannan sira ɗin a juz'i na 1 shafin takarda na 100 ya kawo wani magana wadda yake magana akan tsaga ƙirjin Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Dan mu yi ramzi yadda al-mukhalifun suka dage akan sai sun nuna cewa shaiɗan na da sultani akan Annabi Rahama, wanda hakan yasa Alqis Ibrahim Lauqa ko Pastor Ibrahim Lauqa ya rubuta littafi mai sunan Almasihiyya fil Islam, ma'ana tabbatar da addinin Kiristaniti a cikin Musulunci da ruwa'e irin na Bukhari da abin da ya kama da wannan. Mai wannan littafi ya kawo wani magana da yake magana akan tsaga ƙirjin Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam wa alaihi, wanda yake cewa bayan da aka tafi da Annabi Rahama a wajen reno, mai renon sa tafi da shiya a wajen reno, a sai aka samu a wannan hali ya tafi wajen wasa ta da ‘yan uwansa, sai kawai aka ga waɗansu mutane biyu suna da fararen tufafi irin da kake ga likita da fararen kaya. Ibn Asira da Ibn Hisham, juz'i na 100, juz'i na 1, shafin takarda na 100 daga ƙasa, sai ce fa adja'nahu, sai suka kwantar da shi Annabi, fa shaqqa batnahu, suka tsaga cikin manzon Allah. Wasu daktorori ne musamman, wasu mala'iku ne likitoci Allah ya aiko. Fahuma yusau ɗanihi, halin da suke dukansa ko suke bugunsa. Qalat, sai Kalima da ke ba da labarin ta ce, fa kharajtu ana wa abuhu nahawahu, sai muka fita ni da babansa, ma'ana mijinta, muka je neman manzon Allah, ba mu gan shi ba. Fa wajadnahu qa'iman muntaqi'an, sai muka gansa tsaye yana mai zufa, a kansa akwai zufa a huskansa. Qalat tace faltazamtuhu, sai nilzimce shi, waltazama qul abuhu, babansa ma ya kama shi. Fa qulna lahu, muka ce masa, malaka ya bunayya, me ya same ka ya dana? Suka ce sai Annabi ya ce ja'ani rajulani, wasu mutane biyu sun zo, alaihi ma siyabun bidun, a kansu akwai wasu tufafi, suna saye da fararen kaya. Fa abja'ani, suka kwantar da ni, wa shaqabadani, suka tsaga cikina, faltamisa fihi shay'an, suka nemi wani abu a cikin cikina, la adri ma huwa, nabi ce ban san meye ba. Qala tace faraja'ana bihi ila khiba'ina, sai mu koma a bisa a gun hemomin mu, a gun ruhunan mu na wabar. Shine sai Halima ta cewa mijinta, na ji tsoron an ya kona hazal gulam kad usib, kada a ce wannan yaron an same shi, ma'ana shedan ya shafe sa. Fa alhiqihi bi ahli, mai dashi da iyalansa qabla, sai mijinta ce mai dashi ga iyalansa, yawa, qabla an yazhar zalika bihi, tun ba a gane Annabi shedan ya shafe shi ba. Fa hatamalnahu, muka daukai, tace suka zo da shi, suka ce ah, Mi ya dawo da ku a wannan hali? Ta ce, a'a, ai da kina kwaɗayi a kansa, in ji Amina salamullahi alaiha, yanzu ke dawo da shi da gaggawa. Ta ce, a shi kenan, duk wasu abubuwa na bukatu da muke komi ya faru, amma muna jin tsoro akan wannan yaro, gashi dai mun maido miki. Sai ta ce, lalle ba zan bakke ba sai ke faɗa mini menene kike tsoro a kansa. Qala, ta ce, afatahawwaftu alaihi shaitan, kina ji mai tsoron shaitan ne? A gurguje, daga irin waɗannan wurare da waɗanda muka karanta a baya, aka dinga nuni da cewa annabin Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bai dai sha ba, bai tsira ba daga haɗarin shaiɗan, har al'amari ya kai bayan Allah ya halicce sa, ya kyautata halittarsa, ya tsarkake zuciyarsa, al-muhalifun suka ce akwai rabon shaidan a zuciyar manzon Allah. Sai da aka izo likitoci na musamman suka mai tiyata. Kana iya ce muna asira annabawiya tarihi ne, maluman tarihi na jefo magana ala awahin cewa babu dalili akai. To mu koma a cikin Bukhari, mujalladi na 2, juz'i na 4, shafin takarda na 75, babu zikril mala'ikati salawatullahi alaihim. E babe na ambaton mala'iku, amincin Allah a kansu. Bayan hadisi na farko sai ce haddasna Khudbatu bin Khalidin haddasna Hammamu an Qatadata wa qala li Khalifatu haddasna Yazid bin Zurai'in حدثنا سعيد وهشام قال حدثنا قتادة حدثنا أنس بن مالك عن مالك بن صعصعة رضي الله عنهما. Wani ruwayan ta ce ƙala ƙalan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa alaihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bainama ana inda albaiti bainan na'im wal yaqza, ina agun ɗakin Allah, ma'ana Ka'aba, tsakanin ina farke da bacci, ma'ana ina tsaka-tsaka, ni ba bacci ba, ni ba farke ba. Wa zakara ya'ani, sai ya ambata ce yana nufin rajulani baina rajulain, a sai ni ga wa'yansu mutane biyu, na ga kaina a tsakanin mutane biyu. Fa utitu bi tashtin, sai aka zo da wata tasa min zahabin ta zinariya, muli'a da aka cika ta hikimatan da hikima, wa imanan da imani. Fa shukka, sai aka tsaga minan nahari daga ƙirjina ilal maraƙil baɗani har zuwa iya ciki, suma gusidal baɗanu, sai aka wanke cikin manzan Allah bai ma'iz Zamzam, da ruwan Zamzam. Mai likitoci ne, ba da alkohol suke aiki ba, da ruwan Zamzam suke aiki. Summa muli'a hikimatan wa imanan, sai aka cika zuciyar annabi da hikima da imani. Wa utitu bi dabbatin, aka zo min da dabba abaya da fara donal bagal, bata kai alfadari ba, wa fawqa himar, ta dara jaki, alburaq, wadda ake kira buraqa. A gurguje anan, hatta lokacin da za a yi isra'i da annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi, Buhari ya tabbatar muna sai da aka koma yi ma annabi tiyata min jadid. Wala Allah hazzu shaitan din da aka ɗebe farko da yana yaro a gun Halimatu Sa'adiyya, likitancin sun yi kuskure a aiki, wannan amaliya ba ta yi nasara ba, an raga wani ɗigo. Don haka da zai koma ganawa da Allah, za a yi Isra'i da Mi'iraji da manzan Allah, sai da aka buƙaci sake yi mai wata sabuwar tiyata, ita wannan akaba an yi ta da kayan aiki na zinari, wa'yansu likitoci doktorori na musamman, wala Allah ko na farkon ne ban sani ba, takan yi yalla wa'yancan sun yi kuskuren aiki, amma ban tsammanin ya zan su aka koma aikowa. Tana iya yiwuwa su likitoci ne daban mafi ƙwarewa daga na farko waɗanda suka mai tiyata yana yaro, yanzu aka sake turo su. A gurguje dai jama'a, Sun ce an ɓaɓɓarke cikin annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wurare daban-daban, a lokuta daban-daban, wai duk muhawala a hidda hazzu shaitan a cikin zuciyar annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, an yi mai tiyata guda-guda. Amma wannan tiyatan likitoci ne na mala'iku na musamman, sai da aka mai tiyata har ƙwara biyar. Har wani mai waƙa daga cikin al-mukhalifun ya yi waƙa yana: "A ya ɗaliban nazamil fara'id fil iqid mawatin fiha shaqqa sadar lizil rushd, laqad shaqqa sadar lin nabi fa'aula, laqad shaqqa sadar lin nabi Muhammadin مرارا لتشريف وذا غاية المجاد، فأولى له التشريف فيها مؤصل لتطهيره مضغة في بني السعد، وثانية كانت له وهو يافئ، وثالثة للمبعث الطيب الندئ، ورابعة عند العروج لربه، وذا باتفاق فاستمع يا أخ الرشد، وهامسة فيها خلاف تركتها لفقدان تصحيح لها عند ذي النقد." Suka ce, a ya ɗaliban nazamin fara'id fil iqid, ya wanda yake neman jeri na fara'id, lu'lu'i a cikin sarƙar lu'lu'i tsararra, wanda yake neman sarƙar lu'lu'i tsararra wadda ke bayani akan wurare wanda fiha a cikin shakka sadar lizi rashid aka tsaga ƙirjin ma'abucin shari'a manzon Allah. Yace laqad shaqqa sadar lin nabiyyi Muhammad, lalle an tsaga ƙirjin annabi Muhammad miraran so da yawa, lita sharifin da a ɗaukaka shi, wa za gayatul majadi, haka gayat ɗaukaka ce. Fa'ula lahu tasharifu fiha mu'assalin, ta farko ta zamo fa'aula lahu tasharifu fiha mu'assalin, dama ya cancanci ɗaukaka na asali ta tare da shiya. To amma ta farkon da aka mai an yi ne litatahirihi mudgatan fi bani sa'ad, an yi ma annabi tiyata dan a tsarkake shi daga tsoka shedan, rabon shedan a banu sa'ad. Yace wa saniyatan kana lahu wa huwa yafi'un, an sake ma annabi tiyata ta biyu yana matashi. Wa salisatan lil mab'as at-tayyibin nabi, an yi mai tiyata ta uku sadda za a aiko shi da annabta, an nura har yau wayancan tiyata bi ba su yi nasara ba, an sake tsage cikin manzon Allah, aka sake hidda hazu shaitan. Wa rabi'atun inda al-uruj li rabbih, suka ce tiyata ta huɗu lokacin da zai je gun Allah, ita ce wadda ni karanta yanzu a cikin Bukhari. Wa za bi ittifaqin fasma ya akhar rashid, wannan a bisa ittifaqi, amma dai na san nasu ba da mu ba. Wannan ittifaqi akan banna ba da mu ba. Sai ce wannan a bisa ittifaqi, kaji ya dan uwan shari'a. Yace ta biyar, wa khamisatun fiha khilafun taraktuha, amma maganan tiyata ta biyar akwai saɓani na barta, lifaqadani tashihin, ya ce dan babu ingantawa laha, inganci laha ga ruwaya ta biyar inda zin naqadi, ga ma'abucin naqadi. Ban san mi an naqadin wanda ya dacewa annabi a zuciyansa akwai hazu shaytan wanda aka buƙaci har sai an wa annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tiyata. Waɗannan mutanen ba su bar hadaran annabin Allah a haka ba, suka ji cewa har yau sai sun ɓata shaksiyansa, sun samo mai cewa wani illa, yana da wata illa, wannan illa ita ce cewa annabi rahama sallallahu alaihi wasallama wa alihi shedan fana gwamuwarsa. Wannan yana daga abun da fa ya ƙarfafa Salman Rushdie akan ya rubuta ayatu shaitan, saboda damar da aka ba da cewa shaitan na gwamuwan manzon Allah, bal kai har a halittarsa da Allah ya halitta akwai hasu shaitan a ciki. Kuma ana ganin wannan mu'jiza ce, manƙaba ce, Ga Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alaihi, sai da aka mai tiyata aka fitar da ita. Yaushe ne Allah ya halitta Annabi rahama, amma aka samu wani aibi a cikin halittar manzon Allah, wanda wannan aibi ya buƙaci sai an izo su likitoci na musamman su yi wa manzon Allah tiyata su fitar? Kuma abin takaici, ƙwararrun likitoci waɗanda su mala'iku ne, ga ƙa'idan mala'iki baya kuskure ga aiki. A ce sun yi wannan tiyata ba ta yi nasara ba, domin in ka ce ta yi nasara, meye hikiman yin ta biyu? In ta biyu ta yi nasara, meye hikiman yin ta uku? In ta uku ta yi nasara, ba ni labari me ai hikiman yin ta huɗu? Mu zubar da ta biyan da wannan sha'irin ya ce an yi saɓani, waɗannan hudun da ma'abuta na ƙadin suka ce ta inganta, ku faɗa muna mi ai hikima a cewa a halittar manzon Allah akwai aibi, har sai da aka nemo daktirorin mala'iku suka yi ba manzon Allah tiyata a wurare daban-daban har sau huɗu don a hidda hazzu shaiɗan a ciki. Allah ya ji kam wani sha'iri da ke cewa khuliqta muhazzaban min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Ya Nabi rahama, an halicce ka muhazzaban, abin tsarkakewa, min kulli aibin, daga kowane irin aibi annabi tare da shi. Ka annaka qad khuliqta kama tasha'u, ka ce dai annabi an yi ka na yadda ka so aka yi ka. Saboda haka shedan baya da sultani a hadaran annabin rahama. Amma wayannan mutanen wayanda suke a bisa mashru'u din Banu Umayya ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen muzanta hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, na nuna shi cewa waɗansu daga irin annabawa na Allah irin su Isa alaihi salam sun fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi samun kariya daga shaiɗan. Tikaka ne za a mai da annabin rahama yi arha ga Iblis mal'un. Abin da ke ƙara nuna muna haka, imo koma a cikin Bukhari, shafin a Bukhari juz'i na 1 shafin takardan 143, a babin ma ya juzu min al'amal fi salat, babe na abin da yake inganta ko yake halasta a cikin sallah. Muslim ya fitar da wannan ruwaya a shafin takarda na 204 a juz'insa na farko, babu jawazul la'an shaitan, babu jawazul la'an shaitan, babe na halascin tsine ma shaitan in fi sallata a cikin sallah. Ahmad bin Hanbal ya fitar da wannan ruwaya a musun ɗinsa juz'i na 2 shafin takarda na 298. Mu ji wannan. Wannan isinadi da yake maɗaukaki, wanda alhamdulillah da Allah ya sa mu ba ma ruɗuwa da rawahu shehani, wannan baya ruɗar da muwa mu kasa yin na yi musallama ba ma sallamawa. Dan an wa wata magana garkuwa da rawahu shehani ba ta tsallake ba a gabanmu. Muna da dama mu yi naƙaɗinta, kuma naƙaɗin muke yi. A wannan isnadi suka ce Abu Huraira yi wannan ruwaya, ya ce salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah, an gane salatan sallah. Fa qala sallallahu alaihi wasallam wa alihi, sai manzon Allah ya ce inna shaytana arada li. Kun ga sadda ina sallan nan, shaytan ya gitto gare ni, shaytan ya gitto man, ka ji ba. Saboda ka gane masharu'u ne, an tsara abin ne ta kowane hanya, in ka tsallake waccan ka faɗa nan, dole ne sai an ɗan farawa manzon Allah yana da shaidan. Wai yana sallah fa, amma shaidan iya ƙarfin hali ya tsallake shamaki ya zo hadaran manzon Allah. Sai ya ce fashadda alai, fashadda alai, ya tsananta a kaina, li yaqta as-sallah alayya, dan ya katse mini sallah. Har shaidan ya taya annabi ba. Bayan ya nemi tsari ga Allah, ya fara karatun Qur'ani, a duk wannan bai hana shedan ya kememe ya tsallako hijabai ya je hadaran manzon Allah da muhawalan ya tsinke sallan manzon Allah. Irin rashin kunyan da dai shedan ke muna, wai haka yi ma annabi. Yace fa amkanani Allahu minhu, sai Allah ya bani dama akan shedan.
Ni damƙe shi, ni shaƙe shi. Yace wala qad hamamtu an usiqahu ila sariya, na himmantu in ɗame shi ginshiki hatta tusbihu, har a waye gari, fatanzuru, ku yi dubi ilaihi zuwa gare sa. Fa zakartu, sai annabi ya ce sai ni tuna qawlu Sulaimanu alaihi salam, magana Annabi Sulaiman alaihi salam da yake cewa rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Annabi Sulaiman yayi addu'a ya ce ya Allah ka bani mulkin da bai kamata ga wani a bayana. Ban sa kulawa Abu Huraira ba, ko manzon Allah bai samu abin da Annabi Sulaiman ya samu ba ne? Ni ban gane me Abu Huraira ke so ya tabbatar muna ba a cikin wannan ruwayan da ya kawo. Sannan har Iblis, har shaiɗan yana iya zuwa a shehadaran manzon Allah, annabi na sallah ya yi yunƙurin kace sallan manzon Allah. Sada kuke da ruwayan akwai sahabin da bai taɓa bin hanya ba face sai shaiɗan ya sake hanya. Wani irin aiki ne wannan aikin baban giwa, irin wannan aiki naku. Ga Umar bin Al-Khattab ma salaka fajjan, bai taɓa bin hanya ba face shaiɗan sai ya bi wata hanya. Amma shi annabin Allah dan tsaban rashin kunyan Iblis har yana sallah yake izare katse annabi sallah. Umar bin Al-Khattab na da rigan kariya ga shaiɗan, ba sa haɗa hanya, amma shaiɗan na iya kawo ma annabi hari, amma yana sai katse ma annabi sallah. Sai da suka yi kullutu a cikin sallah ya danne shi. Da ba Abu Hurairah na faɗi maganan ba, da ta girma a gombo. Alhamdulillah da Allah sa Abu Hurairah ne ya ce ya ishe mu, mun gane ai, mun gane magana. Kaga wannan ruwaya ɗin tana nuna mana har yau ashe ba su dandara ba, ba su gansu ba, sai sun makala wa annabin Allah shaiɗan don su samu hanyar da za su dinga suka umarnin manzon Allah. In ya ce kaza ce a'a. Suka buɗe ƙofa ga maƙiya annabin rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa alaihi. Wace hanya suka buɗe? Ita ce suka ba maƙiya manzon Allah dama akan su dinga sukan hadaran manzon Allah, su dinga cewa annabin Allah shedan yana gwamuwansa, kuma ga dalili a cikin Bukhari da Muslim. Domin iya abin da muka sani, hadara na zaɓaɓɓun bayan Allah shedan bai da iko a kansu. Amma ga Alhaji Abu Huraira yana muna ruwaya, yana faɗa muna bayan duk waɗanda da muka karanto a baya, don ku gane abin masharu'u ne, an tsara abin ne, ana so a yaga rigan mutunci ta annabin rahama. Hatta da Umar bin Al-Khattab bai iya haɗa, shedan bai isa ya haɗa hanya da shi ba, amma annabi shedan ya iya zakkuwa ya kama annabi hari yana sallah, har sai da suka kullutu a cikin sallah ya samu ya danke shi, ya murƙushe shi, ya dame shi, ya sai ya dame shi ga ginshiƙin masallaci. Kowa da sahi ya gane sai tuna a Annabi Sulaiman ya taɓa roƙon Allah ya ce ya Allah ka bani mulkin da bai kamata ga wani na a bayana. Da haka kenan mallakan a kame aljani ko a ɗame shi aikin Annabi Sulaiman ne, ba na manzon rahama ba ne. A bisa ruwayan Abu Huraira a ƙarshe Annabi Sulaiman na da wani abu da Allah ya bashi wanda bai ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Da gaske ne, me ya laifinsa in yayi ruwaya akan haka? Ya yi ruwayoyi ya zagi Imamu Ali dan Abi Talib, an ba shi mulkin mai riƙon Madina, ya zan gwamnan Madina. Lokacin da ya zan gwamna, bawan Allah babu ziniya, ba jiniya, in ya shigo kasuwa sai yana buga kafa ce ku jaye Amir, Amir, ku jaye ga Amir ya zo, ba jiniya. Bawan Allah, da a ce akwai jiniya da iyaka ya haye jakinsa kawai jiniya ta dinga kuwa ai ta bashi hanya. To wayannan ya ci daga Banu Umayya, dole ya musu aiki. Wata rana Ummul Mu'minin Aisha ta ga Abu Huraira ya dama mara jakinsa kandaye daje daje na zinari, saboda abu duniya ta samu, jakinsa ya dama ma kandayen zinari ko ina suna kacal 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 kacal. Ta ce kai Abu Huraira, yanzu duk irin abin ka bi israfin ka bai har da jakinka sai ka rataya mai kandayen zinari. Ce ke yace baki san ruwaya hadisi na mun kirkira ga manzala dan mu tabbatar da mulkin babanki, jaye ba ni wuri.
Ke za aikin da muka yi cikin dare na ruwayo hadisan bogi, babanki shi ci gaba da mulki, ki ce min wai dan me zan samu jaki na kanda yanzu zinari, jaye ba ni wuri ki. Haka suka yi ba. Dan ka gane cewa wayannan mutane masharu'u ne, sun duƙufa dole sai sun tabbatar ma shedan na da ya da sultani akan manzon Allah. Bukhari ya fitar da ruwaya, wani ruwaya da Bukhari ya fitar, kuma Muslim ya fitar da ita wannan ruwaya a babu qada'i sallah alfa'ita, babi na ramkon sallah wadda ta kubce, a juz'i na 1 na ingantaccen littafin Muslim. Amma wannan ruwaya Buhari ma na da ita, kamar yadda muka faɗa muku, rigan kariya da ake ba ruwaya da rawahu shehani mu ba ta firgita mu, ba ruwanmu da rawahu shehani, dole mu aza ruwaya a bisa tabulin bincike, mu duba, mu bincika in ba kulara a cikinta. Wannan ruwaya ko wannan ruwaya zan karanta da isnadi ɗin Muslim. Yake cewa arasna ma'an nabiyillah, ruwaya Abu Huraira yi ta. Abu Huraira yake cewa arasna, mun ɗan yi gyangyaɗi, muka ɗan yi wani ɗan bacci haka, muka ɗan yi likimo ma'an nabiyillah tare da annabin Allah. Falam nastaiq, ba mu farka ba hatta tala'at shams, sai da rana ta fudo. Babban magana. Annabin Allah ya yi kwana har rana ta fito bai yi sallan asuba ba. Sai sabu wuraren da aikin da suka ga dama billahi lazim. Ya jama'a, ku taya mu kalla. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam wa alim, wanda Allah ya aiko ya tsayar da sallah, wanda Allah ya aiko ya koyar da sallah, wanda Allah ya ce kar ka kasance a cikin algafili na rabkanannu, amma ga ruwaya a Bukhari da Muslim. Koma a lafazin nake karatu na Muslim, babu qada'i sallati alfa'ita, babi na ramkon sallah da ta kubce. Abu Huraira ce mun dan yi gengedi, mun yi dan likimo tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, falam nastayqi, ba mu farka ba hatta tala'at ash-shams, sai da rana ta huɗu. Babban magana. Ga rana ta bullo kata kata, annabi yana bacci, bai yi asuba ba. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa alaihi, sai manzo Allah ya ce li ya'khudha kullu rajulin minkum bi ra'si rahilatihi, kowane mutum ya kama kan taguwansa, fa inna hadha manzilin hadarahu ash-shaytan. Kun ga wanga masauki da muka sauka, shaytan ya halarto shi, shi ya samu kai bacci har rana ta fudo ba mu sallar asuba ba. La hawla wala quwwata illa billah. Ya jama'a, billahi alaikum, yanzu waɗanda ke za'ama annabin Allah da rundunan yaƙinsa ya zamna a wani lokaci da daddare ya ɗan yi gyangyaɗi, bal ya yi bacci, amma wannan baccin nasa ya sa har rana ta kudo bai yi asuba ba. Lokacin da ya farka ya ce masabansa kowa ya kama kan taguwansa, wanga masaukin namu shedan ya zo, kenan wa ya hana annabi ya farka a bacci? Ku gane masharuɗin, kun ga yadda ake so a tabbatar da shedan na da sultani da iko akan manzon Allah. Ga ruwaya an inganta ta, an mata sulke da shaihani, su ne sulken ruwayan dan da ka taɓa ta. Annabi ya taɓa bacci, shedan ya mai lailan tsawila, rana ta bullo bai yi asuba ba. Ya zaɓi da ya ce wanga masaukin shedan ya zo, muka ce mun ji. Tun da dama ku a gunku annabi bai da kariya daga shedan, shi Umar ba yana da kariya ba, to ba ku kuka ce annabi ya ce Umar bai shiga wata hanya ba face sai shedan ya canza hanya. To ai a wannan tahiyya Umar yana nan ƙaƙa an kai Umar ya bari har shedan ya sa annabi ya bacci har rana ta budo bai sallah ba. Wallahi bai kyauta ba.
Aka yi wai ina ya tafi? Kuma na bayani. Tun da duk hanyar da ya bi shedan bai bi, to a rahin ai yana nan. Amma a haka shedan ya zaka ya jicce su da gwado, suka yi bacci har rana ta budo. Kuna da daman ku yi ruwaya a mata sulke da shekhani, muna da daman mu yi naƙadin wannan ruwaya. Lokacin da haka ya faru, sai Abu Huraira ya ce, fa fa'al, muka zabura muka yi wa da annabi ya ce, summa da'a bi ma'in, sai annabi ya ce aka, summa da'a bil ma'i, sai annabi ya ce aka ruwa, fa tawadda, annabi ya alwala, summa sajada sajadatayn, sai annabi ya sajaddu kwara biyu, summa uqimatis sala, sannan an ka tsayar da sallah, amma fa rana ta hudo jama'a, annabi na sallan asuba bayan rana ta hudo. Fa salla salatal ghadat, yayi sallan asuba da rana. Kai, wani al'amari malam, wata miya sai a makwabta, wani cin fuska, wani cin mutunci, wani dagan cin diga-digi na annabin rahama, wallahi sai gun almuhalifun bakin mu bai iya faɗa wannan bala'i, wannan musiba malam, wannan walakanci, ina muka iya yaɓa shi a hadaran manzon Allah. Bayan da ya faɗi abin da ya faɗa, Allah subhanahu wata'ala shi kuma me ya faɗa? Dan mu gwama ruwayan da shehani suka yi, wadda Abu Huraira ya faɗa, da cewa shedan ya halarci wani rafi da annabi rahama ya kwanta, ya sayi bacci har rana ta fudo bai asuba ba. Muna da ba mu gami Allah ya faɗi a haƙƙin annabi rahama. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a wani aya, Allah yana cewa ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalilan nisfahu aw anqus minhu qalilan aw zid alayhi wa rattil alqur'ana tartila. Tun a Makka Allah ya ce wa annabinsa, ya ayyuhal muzammil, ya kai wanda ya lulluɓe, qumil layl, kai tsayuwan dare, illa qalilan, sai kaɗan daga dare, nisfa, rabin dare, a unqus min, ko ka rage daga rabin dare, qalilan kaɗan amma, aw zid alai, ko ka ƙara akan rabin dare, wa rattil alqur'ana tartila, ka karanci alqur'ani daki daki. A wannan ruwaya in mun gaskanta ta, ran nan wannan wazifa ta manzon Allah bai yi wa ga wazifa ba, bai yi wa ga wazifa ba, wagga ayar to ran nan ba a yi ta'abbudi da ita ba. Mun ji wagga. Allah subhanahu wataala a wani ayati, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adana min sulusayil layl wa nisfa. Lalle mai renonka ya sani kai manzon Allah kana tsayuwa a koma bayan kaso 1/3 na dare, ko kuma koma bayan rabin dare. Duka wannan aya Allah yana magana ne da annabi rahama. Wagga aya tana nuna mana manzon Allah yana tsayuwan dare, bal Allah ya kallafa wa annabinsa ya dinga tsayuwan dare. Amma duk da wagga manzon Allah ya bacci a wannan dare, babban haɗari, har rana ta hudo annabi bai sallah ba. Bayan haka, inda sun ɗora wagga magana a bisa hali na ɗabi'a na ɗan adam da shi ma ba ma yarda. Amma inda sun ce halin ɗabi'a ne na ɗan adam na gajiya, da mun yadda annabin Allah yana gajiya. Amma cewa shaiɗan ne ya zo wannan rafin, tunda annabi bai da kima da daraja gunku, shi annabi bai da kariya ga shaiɗan, to ai Umar da ya shi annabi a gunku, shi shina da kariya, shi ba yana wurin ba, kaka an kai Umar na nan shaiɗan ya taho. In shaiɗan bai tsoron manzon Allah, ai yana tsoron Umar. Bayan wa'annan, Allah subhanahu wataala ke cewa aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Allah ya faɗa haƙin manzo Allah yace aqimi salata, ka tsaida sallah, liduluki shamsi, don karkatawar rana, ila ghasaqil layli, zuwa dufun dare, wa qur'an al-fajr, da qur'an marban al-fajr. Allah ce inna qur'an al-fajr kana mashhuda, lalle maraban alfijiri, ma'ana lokacin bullowan alfijiri, maganar sallan asuba lokacin sallar asuba kana mashhudan, ya zama abin halarta. Ita aya ce sukutun Allah ya umurci manzon Allah ya sallar asuba. Amma wagga bakar ruwayan ta ce mana a wannan rana annabi bai iya tashi sallah da sallama walai ba, yayi sallah sai da rana ta hudo. Akwai hadari. Annabin da Allah yake ce masa wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Daga dare kayi sallah, kayi tahajjudi, ta zama nafila ƙari gare ka, ana ƙauna Allah zai tayar da kai ga wani matsayi abin yabo ran kiyama. Dukkanin waɗannan ayoyi ya jama'a suna nuna muna annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi bai daga cikin rabkanannu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi baya daga cikin irin waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya zarga da sako-sako da al'amarin sallah. Amma ga wata ruwaya ta taho an masulke da shehani ta ce wannan ruwaya shedan ya taɓa mamayan manzon Allah a wani rafi, annabin Allah bai iya tashi ya sallah asuba ba har sai da rana ta hudo. Allah ya faɗa a haƙin manzon Allah ya ce masa wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurub wa min al-layli fasabbih wa adbar as-sujud. Duk wayannan ayoyi suna faɗa wa annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi cewa shi annabi Allah ya shaɗanta mai lokutan sallah waɗanda in duk duniya kowa ya saba manzala baya sabawa. Inda duk duniya na yadda ba na ce maka mutum ba zai iya bacci ba rana ba ta hudo ba, a ban ce a'a ba, amma annabi wallahi ƙarya ne. Na rantse da Allah duk duniyan nan ko faɗi haka ƙarya yake yi. Kowai ya faɗi wagga magana ƙarya yake yi. Mun ji wannan? To, duk wayannan ababuwa da Allah ya aiko annabi ya hana ya zama cikin rabkanannu sai da aka yi. Kaga can dama an ɗan fara gwada maka yana sallah ya kawo mai hari, amma an yi kullutu ya murƙushe shi, ya so ya kame shi. A gwada ma dai bai tsira ba, har sai da wata rana shi ɗan dai bai ƙare taya manzon Allah ba, har sai da ya same shi a wannan rafi, ya sa annabi ya yi bacci har rana ta fudu annabi bai sallah ba. Saboda mugun abu aka ce rawahu shaykhani. To, waɗannan ruwayoyi waɗanda al-mukhalifun suka kafe suna so su tabbatar wa al'umma cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya shedan yayi mai mamaya bai iya yin sallar asuba ba. Duk wayannan sun ƙaryata wayannan ayoyi da ke cewa yana tsayuwan dare, sun ƙaryata biya biddika da annabi yake ma umarnin Allah subhanahu wataala bil ahasi a lokutan sallah. Waɗanda su suka yi ruwaya a tafsir ɗin Majma'ul Bayan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yusalli layla kullah, yana sallan dare gaba ɗaya, wa yu'alliqu sadrahu bi hablin, yana sarka igiya a kirjinsa hatta la galbahu nawm, dan ka bace rinjaye sa. Amma aka ƙare aka muna wannan bakar ruwaya wadda ke faɗa mana annabinmu yayi bacci rana ta hudo bai yi sallah ba. Akwai ayoyin da Allah subhanahu wataala ke ce, a ayin da Allah ke cewa fa aqimu salata inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ku tsayar da sallah, lalle sallah ta kasance akan mu'minai littafi ne abin wa lokaci. Amma wannan aya in mun gaskanta wancan hadisi to kenan wa iyazan billah annabin Allah bai yi ta'abbudi da wannan aya ba. Ga Allah yana cewa wailu lil musallin allazina hum an salatihim sahun allazina hum yura'un. Halaka ba ne ya tabbata ga masu sallah waɗannan da game da sallan suke rabkanuwa. Wai annabi ya kwanta yayi bacci, billahi alaikum har rana ta kudo annabin Allah bai iya yin sallah ba. Kuma babban haɗari ya dangana wannan abin da shedan ne ya halarto wannan rafin, shine ya musu wannan sababi suka kasa tashi bacci har rana ta hudo. Inda za mu gane maganan da gangan aka kitsa, ta da manufa suna daga a'amal ɗin Banu Umayya. Akwai ruwayan da aka yi wadda Buhari ne ya yi ta, yake cewa a babin babun idza nama wa lam yusalli bala shaytanu fi uznihi min kitabi salat. Yace babe na idan mutum ya kwanta bai yi sallah ba, shaiɗan yayi bawali a cikin kunnuwansa, a kitabu salati, juz'i na 1, shafin takarda na 136. Annabi yana zargin wani mutum wanda ya bacci ani salatin layl, daga sallan dare, hatta asbaha, hafsa ya ta waye. Fa qala, manzala ce bala shaytan fi uzunihi, shaytan yayi bawali a kunnuwansa. Kuma kun san kun yi wa garwaya ta cewa wanda ya bacci bai yi wannan sallan daren ba har alfijir ya keto mai a bai yi ba, shaytan yayi bawali a kunnuwansa, kuma muke yadda ku faɗa muna wagga magana, tunda in mun karɓa kuna nufin hadaran manzon Allah shaytan ya iya zuwa ya bawali a kunnuwansa. Haka wa'annan al'umma suka ƙididdiba darajoji da manƙabobi da ƙadasha ta hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Saboda haka in muka ji irin wannan ruwaya sai mu ce subhanaka allahumma subhanaka hadha buhtanun azim. Darki ya tabbatar maka ya Allah, Allah ka tsarkaka, wannan kiran ƙarya ne babba. Ta aka annabi zai yi bacci rana ta huɗu bai asuba ba. Bari su ƙara gaya mana da kansu. Akwai ruwayan da Bukhari ya yi ta babu aqdi shaytan ala qafiyati ra's, babe na shaytan na kulli akan ƙeyan kai idza lam yusalli bil layl, in ba a yi sallan dare ba. A wannan ruwaya tana cewa daga Abu Huraira anna Rasulullah, lalle manzo Allah sallallahu alaihi qala ya aqidu shaytan, shaytan yana kulli ala qafiyati ra's, akan kwarkwadan kai, ƙeyan kai na ahadukum, ɗayanku, idza huwa nama salasa, in yayi kwana uku, to aqada, idza huwa nama, in yayi bacci sai yayi masa salas aqadin, kulli uku. Duk wanda yayi bacci, suka ce shedan na zuwa ya mai kulli uku ga kai. Mu kiyaye kulli uku. Kaga da'iman su dai magana shedan ɗin ga ba su barinta, dole sai sun yi riza su gwama bayan Allah da shedan. Suka ce to fa in kaza, in ji Abu Hurairah ce annabi ya ce in ka farka fa zakarallahu, ka ambaci Allah, in fa zakarallah, ka ambaci Allah, in khala uqdatan, kulli dai sai ya kwanci. Kaga saura biyu. Fa in tawadda, idan mutum ya alwala, in khala uqdatan, kulli ɗaya sai ya kwance, saura ɗaya. Fa in salla, in yayi sallah, in khala uqdatan, kullin ɗaya sai ya buɗe. Fa asbaha nashitan tayyiban nafs, sai mutum ya wayi gari mai nishaɗi, rayuwarsa yana da daɗi. Wa illa, in ba haka ba, asba khabisun nafs, zai wayi gari da ransa ɓace, kasalanan, yana mai kasala. Abu Huraira, ka san da waggar waya ne, kuma zaka ce mana can annabi yayi bacci har rana ta fudo bai yi sallah ba, wa'annan kullun uku kenan ka faɗa mana an mai. In ka ce mana a'a, to ina dalili? Tunda kuka ce mana annabi Allah sallallahu alaihi da ya farka bayan rana ta hudo ya ce kowa ya kama kan taguwansa, wannan wurin shedan ya halarto shi, ku gudu. Aka fita guje. Sannan aka tafi aka yi alwala, yayi sajaddu guda biyu, sannan yayi sallan asuba. Wannan hadisi ashe bai karyata waccan ruwaya ba? In ko a'a duk sun inganta, to Allah an samu hadari. Kenan wayannan kullin uku da shedan ke yi akai kuke nufin yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wali kace min a to ta kaka zaka ta wannan kuma ka inganta wannan kuma wannan ya tabbata garan kuma ya tsallake waccan hadaran la.
Suka yi waɗannan ruwayoyi. Akwai ruwayan da Abu Huraira kansa ya sake yi, wadda Buhari ya fitar da wannan ruwaya. A juz'i na 1, a shafin takarda na 73, fadalus salatul isha'i min kitabi salati, fadalan sallan isha'i a kitabus salati. Wannan ruwayan na Abu Huraira tace daga manzon Allah qala laysa salatu asqal alal munafiqin, babu wata sallah mafi nauyi ga munafukai min alfijir, daga sallar alfijir. Kuna fahimtar mutanen nan yadda suke gugar manzon Allah? Sallan nan da tafi nauyi ga munafukai inji manzon Allah, amma aka rasa sallan da aka ce ya tsallake, sai ita wannan sallah ita ce yayi bacci, shedan ya mamaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, yayi bacci rana ta huɗu annabi ya sallah ba. Kaga irin wa'annan wa'ansu maganganu ne irin na su Abu Huraira, waɗanda aikin da yayi wa Banu Umayya na rugurguza ƙadari da darajar manzon Allah da iyalan gidan manzon Allah, to daga ire-iren adrab ɗin waɗannan ruwa'i, to su ne waɗanda aka sahaha, waɗanda haƙiƙanin al'amari su ne kuma yanzu radda wani bature ya ɗauki wa ruwaya ya zo ya yi wani fim ya gwada wani da sahabban sai ce annabi ne sallallahu alaihi wasallam wa alihi, sai aka zo aka wayi gari rana ta hudo bai yi sallar asuba ba, su fara kone-kone suna kuwa suna hargagi an walaka. To ba ga ya rubuta a Buhari ba, haka ne ba ake irin labarun suke ɗauka sai su yi film ɗinsu. Saboda sai ka karanta kana bankaura an ce Buhari ya ruwaita, ba ka tsaya kai la'akari sai sun ma fim ɗin an fiddo ma yadda aka nuhi tas, sai ka rikice, sai ka rago ka gansu suna zarar idanuwa akan titi, wai an taɓa manzan Allah. Wa ya taɓa manzan Allah, baturen yammacin duniya ko Buhari? Ba labari ya gani ba ingantacce ya yi fim ɗinsa, me layinsa? Sai ta haya ne. To sadda ne ga irin suna irin wannan budunniyan kan titi, sai sun taɓa mamaki, ai wanga al'amari ba naku ba ne, ku bar mu mu shi'a mu yi hushi, amma ai labarin naku na da ku da su duk ɗai. Bambanci su filim suka yi, suka gwadi abin aikace yadda aka nuhi, amma ai labarin yana gunku kuma ingantacce ne. In za a yi hushi ka irin waɗannan ɓatanci, ku bari ƴan shi'a su yi, in ya haɗa ku duk labarin naku ne, ai abin guda ku da su duk guda ne, ku baki kuka ja suka fassara. Ku yi na ruwayoyi suna nuna da gaske wayannan mutane mashru'u suke da shi na nuna shedan yana da sultani ko yana kusantar annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaihi. Abu Huraira ya yi wani ruwaya, wadda wannan ruwayan tana ƙaryata ita ga ruwaya. Domin ce wanda ya yi, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya ce kowa ya kama wuyan taguwansa, kan taguwansa, wannan wuri shedan ya halarce sa, abin da ka sani muka sani ne. Tun a karatunmu na jiya cewa shedan baya iya zuwa hadara ta annabawan Allah, shedan ba zai zo ba. Sannan kuma wanga yaki, shi wanga yaƙin da aka yi a yaƙin Tabuka ne, a yaƙin Khaibara ne, dawowa annabi ne daga yaƙin Khaibara. Ana Abu Hurairah ke ba da labari. Sannan shi bai shi musulunta ba, yana sai yana kafircinsa, bai musulunta ba, kuma ya zaka ce sun yi bacci tare da manzon Allah. Allah mai hikima. Shi yana can fa bai ma musulunta ba, amma ya zaka ya ba da labari ya ce sun yi bacci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani rami wanda yaƙin ba a ta yi da shi ba, bari maganan ba a ta yi shi, sannan bai ma musuluntan ba. Amma saboda tsari ne na dama ana son a ɓaci hadaran manzon Allah, Buhari ba zai jahilci cewa Abu Hurairah bai je yaƙin Khaibar ba, bai jahilci haka ba. Amma buƙatan da ake da ruwayan shi ɗai ke iya ƙirƙirar ruwayan bogi ta ƙarya ya dangana wa manzon Allah. To.
Tun da ƙirƙirar ruwayan ana son a soki hadaran manzon Allah ne, a ce ya taɓa bacci a rana ta hudo bai sallar asuba ba, da ko Muawiya ya sha giya ya rana ta hudo bai asuba ba, ina lahin Muawiya? Domin annabi ma kansa sallallahu alaihi wasallam wa alaihi, annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alaihi ma ya taɓa bacci a rana ta hudo bai sallar asuba ba, shikenan. Da aka kakka ɗame huska ka ce halifa ya yi bacci har rana ta huɗu bai sallah ba, me ba kwana bai bacci ba, rana ta huɗu bai sallah ba, me lahin halifa in annabi ya yi wannan? Ba haka ne. Bayan wannan, wani abu da ya ɗame ma masana kai a wannan ruwaya, Abu Huraira ya ce annabi ya yi alwala sai ya sajadu biyu. Wa'annan sajadu guda biyu duk wani faƙihi na duniya bai san matsayinsu ba. In kuma akwai wani masanin fiƙihu a duniya, kowaye wanda ya san in mutum ya yi bacci sallan asuba ya kubce mai rana ta hudo, in ya yi alwala zai yi sajaddu ƙwara biyu, sannan ya yi sallan asuba, na ƙalubalanci wannan faƙihi ka'inun man kana, ko wanda ba a haifa ba ne, in an haifa ya ji wannan sautin ya kawo mana matsayin waɗannan sajaddu ƙwara biyu, meye matsayinsu a fiƙihul Islami? A kowace mazhaba kake yi, wayannan sajaddun ƙwara biyu me matsayinsu? Ana la adri wala munaddamun yadri. Na'am, ni ban sani ba, amma ban tsammani akwai wani masanin tauraru wanda ya san matsayin waɗanda sajaddu ƙwara biyu waɗanda Abu Hurairah ya kawo. Duk wani faqihin duniya kowa ya haife sa bai isa ya faɗa mana matsayin waɗanda sajaddu ƙwara biyu ba. A fiqihun Abu Hurairah suke, a nan suka tabbata, a nan za su tsaya. Mai hankali bai san inda zai samo nassi ko a addinin mu ko a wata shari'a ko a wata sunna wadda in ka bar sallan asuba kamin kai sallan asuba in ka laula akwai sajaddu kwara biyu, domin in ya tabbata annabi yayi to sunna ce. Ko tabbatar da wa'annan ya zo ya gwada mana a ina ne. Godiya ya tabbata ga Allah da ya ba mu hankula. Godiya ya tabbata ga Allah da Allah ya sa idon mu suka buɗe, ba ma ruɗuwa da maganar da aka wa garkuwa da shaihani. Ba ma sallamawa, a tabul muke ɗora ta, mu shiga laboratory, mu ɗora ta a mijhar, mu kalla waɗanne ƙwayoyin cuta ke cikin ruwayan. In ta tsira shi kenan. Wa illa irin waɗannan tsinannun ruwayoyi masu sukan hadaran manzon Allah, masu rage darajar manzon Allah, masu rage kiman manzon Allah, waɗanda suka zama matakalar da mulhidai ke takawa suna suka annabi rahama, ba ma karɓa su, kowa ya rawaito ta duniya. To haka aka ce, bayan can an tambayi annabi rahama, har manzo Allah sallallahu alaihi kana bacci? Yace ido na suna barci amma zuciyata ba ta bacci. Amma wai aka samu annabi yayi bacci har alfijir ya keto, har rana ta hudo, alfijir manzo Allah bai farka ba. Sannan kada mu manta daga wurin yaƙi wa ake, ina masu gadi da ke gadin rundunar manzon Allah a gefe gefe ka aka musu ɗauki, su ma duk bacci suka yi. Ya Allah, na so a ce ina tare da Abu Huraira in tambaye shi bani wannan labarin. Ana nuna min lokaci yayi. Anan za mu dakata. Qul qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Inna qawli tasqira faman sha'a ittakhadha ila rabbih sabila. أخوكم في الإسلام إسماعيل قرب يقول: طاب الله أوقاتكم بكل خير وسرور. إلى اللقاء الجديد يا أحباب رسول الله.